Ya bayan Allah, huɗuban mu a yau za ta yi duba ne akan wata sifa, ɗaya daga cikin sifofin annabawa, halaye na salihan bayi masu tsoron Allah, waliyan Allah, wanda wannan sifar da ita ake samun ɗaukaka da hauhawa da tarakki a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da ita ake samun ƙarin matsayi. Za mu tattauna akan abin da ya shafi kyakkyawar ɗabi'a a cikin mu'amala ta yau da kullum, wanda annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da ita cikin faɗinsa: ka ji tsoron Allah a ko'ina kake. Idan ka yi mummunan aiki a matsayinka na wanda ba a rubuta wa isma ba, dole wata ran za ka zame. Idan ka yi, to wannan mummunan ka bi bayansa da kyakkyawa, sai kyakkyawar ta shafa mummunan. Sannan ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Duk inda ka je gun mu'amalarka da mutane, ka ɗabi'ance su, ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar ɗabi'a, haƙuri, riƙo amana, gaskiya, duk wannan kyawawan ɗabi'o'in a mu'amalarka da mutane, annabi ya baka umarni ka ɗabbaka kyakkyawar ɗabi'a. Daga abin da yake nuni a bisa muhimmancin kyakkyawan hali, abin da muka gani daga addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sallarsa, inda yake cewa: Allah ka shiryar da ni ga ɗabi'o'i masu kyau, wanda ba mai shiryarwa zuwa ga su in ba kai ba Allah. Allah ka kaɗe min, ka kore min munanan ɗabi'o'i a mu'amala, wanda ba mai kaɗe su ya korewa mutum wannan munanan ɗabi'o'in sai kai ya Allah. To kaga annabi yana roƙon abu muhimmi ne. Ya bayan Allah, Allah ta'ala ya yabi annabi, yayi wa annabi kirari, sai ya sufanta shi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Yace kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kan ɗabi'a mai girma, ma'ana cikin mu'amala kana da wato khuluqin azim, kana da wato ɗabi'a kyakkyawa. Aisha radiyallahu anha, sanda aka tambaye ta, aka ce ya halin annabi yake, ya halin annabi ya kasance, ya ɗabi'arsa, ya mu'amalarsa, sai ta ba da amsa a tattare. Ta ce kawai ɗabi'ar manzon Allah ƙur'ani, ɗabi'ar manzon Allah ƙur'ani kawai. Saboda haka shi ba ana nufin a karanta shi ne kawai ba, a'a, a karanta shi, a fahimce shi, a aikata shi. Shi yasa hadisi ya tabbata yi uta bil qur'an walladina ya'maluna bihi. Za a zo da alqur'ani ran alkiyama da wanda suke aiki da alqur'ani. Shi yasa alqur'ani ya zama alqur'ani hujjatun laka aw alayka, sai zama hujja gare ka ko akan ka. To ɗabi'un manzon Allah qur'ani kawai. Sannan mu sani abinda take nufi, kamar in yana tafiya a mu'amalarsa, kai ka ce qur'ani ne yake tafiya. Ai yana yin aiki da ɗabi'o'in da alqur'ani ya ce a misaltu da su, yana nisanta abin da alqur'ani ya ce a nisanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'o'insa mai kunya ne. Ya fi budurwa da take cikin datsa jin kunya, wacce take cikin darbukarta. Kunyar da annabi yake da ita ya fi na wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'o'insa yana yin hidima ma iyalansa da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗinke takalminsa, hancin takalmi ya haɗa ya ɗinka da hannunsa mai albarka. Yana daga ɗabi'o'insa ba ka ganinsa sai mai yana ƙanƙan da kai ga muminai, yana musu murmushi, za ka gan shi a dillatin alal mu'minin. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe ka gan shi za ka ga haske baya rabuwa da goshinsa, da ya bullo za ka ga walwala, yana ɗebe wa mutane kewa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam baya babakere ga marayu, ba kuma ya kyarar miskini, sai dai ya faɗa masa kalma, ko dai zauna kafin a kawo, ko kuma Allah ba da haƙuri in babu. Amma in dai akwai baya hanawa, in kuma babu baya kyara, baya kyaran miskini. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ma ka gan shi yana ƙoƙari cikin ya zai taimaki mabukata da kansa. Sannan da ka gan shi yana jin kai da tausayi ga raunana. Annabi yana jin tausayin raunana. Ya kasance shi ne duk halitta ya fi kowa taushin rai. Har Jariru bin Abdullahi yake cewa ni fa tun da nake annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba kallo na ba sai na ga yayin murmushi, alama ta janyowa a jiki. Yace ma ra'ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa tabassama, annabi bai taba gani na ba sai yayi murmushi. Yana daga kyakkyawar ɗabi'arsa, in dai ya ji labarin ɗaya daga sahabbansa ba shi da lafiya, da kansa yake takawa ya je ya duba shi.
Idan kwana 2 bai ga ɗaya daga sahabbai ba, tambaya yake, wani lafiya ko ina ya shiga ne? Sannan ya kasance dangane da abin da ya shafi zuciya ya fi kowa tausayi. Har kaga a cikin sallah yana taƙaita sallah, ya gajarta ta idan ya ji yaro na goye yana kuka sanda babarsa take bin sallah. Yana yin wannan ne don kai ya takura mahaifiyar yaron, don ya idar da sallar da wuri, mahaifiya ta ji da raino, kada ga sallah ga kukan yaro. Ya kasance yana da tattausar ɗabi'a. Idan ya shiga gidansa sai kaga shi ma aikace aikacen gida yana musharaka, ya sa hannu a yi tare da shi. Ya fi kowa haƙuri. Daga haƙurinsa, kamar da ya tabbata sanda wasu sashin sahabbai suka kawo ƙarar yunwa, saboda cikin ya ɗakale har sun sa ɗan tubali, ɗan marmara a cikin don cikin ya ɗan tsaya. Sai suka ɗaga wa Annabi, suka nuna masa yunwa fa. Da ya ɗaga nasa cikin suka ga marmara ƙwaya biyu ma shi yasa, amma shi bai yi raki ba, bai ƙorafi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yalwar afuwa, ya fi kowa cikar hangen nesa, ya fi kowa kau da kai da kawaici. Har maƙiyansa suka yaƙe shi, suka zubar da jininsa, amma san da ya buɗe Makka, abin da ya ce musu: "Idhabu fa antum tulaqa", ku je gaba ɗaya na sake ku, na ba matsala, ku je kawai. To wannan shine wani sashin akhlaq as-samiya, madaukakin halaye da ladubba masu girma. Sannan kuma a tare da mu akwai abun koyi a cikinsa, wala na fihi uswatun hasana, da shi za mu koyi, shi muke bi, kuma akan sawunsa muke so mu ga mun gudanar da namu sawu.